Ci gaba da rusau da gwamnatin Abba Kabir Yusuf take yi, kwatsam an wayi gari Abba ya rushe wato shataletalen gidan gwamnati da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta assasa shi. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Abba Gida Gida ya ruguje shataletalen gidan gwamnati da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta gina shi. Sannan kuma za ka ji mu da cewa gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ware biliyoyin kuɗi akan gina wannan shatale-tale, a inda ake ganin wato Abba Gida Gida ya yi almubazzaranci wajen ruguje wannan ɗimbin tarihi da wannan shatale-tale yake da shi. Yanzu kanan labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A ci gaba da aikin rusau da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano yake ƙaddamarwa, gwamnatinsa ta markaɗe shataletalen da ke daura da gidan gwamnatin jihar Kano. A cikin dare dai, gwamnatin Kano tas a gireda ta yi lebur da shatale-tale mai suna State Roundabout. Bidiyon lamarin da ya karaɗe gari ya nuna yadda motar rusau ɗin ta markaɗe State Roundabout ya koma baraguzai. Rusau da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta jam'iyyar NNPP ke yi a jihar Kano dai na ci gaba da cawo cece kuce tsakanin ɓangarorin da ke ganin dacewarsa da kuma masu ganin rashin kyautatawa ne da kuma bita ga kulli ga gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje da ta gabata. Tun kafin hawan Abba dai ya yi alkawarin rushe gine-ginen da aka yi su ba bisa ka'ida ba da kuma ƙwace filaye da kadarorin gwamnati da gwamnatin Ganduje ta cefanar ba bisa ka'ida ba. Ana zargin gwamnatin Ganduje da yin gaban kanta da kuma son zuciya wajen sayarwa mukarrabanta kadarorin gwamnati akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba, da kuma cin filaye da yin gine-gine a wuraren da bai dace ba, zargin da ta musanta dai gwamnatin da ta gabata. Tun bayan hawan Abba ya kaddamar da ayyukan rusau, lamarin da ya fusata Ganduje, har ya ce da sun haɗu da ubangidan Abba wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a fadar shugaban ƙasa da zai iya gaura masa mari. Ganduje ya faɗi hakan ne a fadar shugaban ƙasa lokacin da ya kai ƙarar Abba ga shugaba Tinubu a ranar Juma'a, inda bayan ganawar da ya yi da manema labarai ya yi jawabin hakan. A ranar ce kuma Tinubu ya gana da Kwankwaso, wanda shi kuma a martaninsa ya ce tsabar gigicewa ce ta sa Ganduje, wanda tsohon mataimakinsa ne, ya yi suɓul da bakan, amma ko kallon banza bai isa yi masa ba. Sannan kuma gwamnatin Kano a baya dai ta ware makudan kuɗaɗe naira biliyan wato 4 wajen gina wannan shatale-tale da Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida Gida wato Abba Gida Gida ya ruguje shi a daren jiya. Wato dai mutane dai na tofa albarkacin bakinsa a wato kafafen sada zumunta, wasu suna ganin cewa ya yi daidai wajen rushe wannan ginin, wasu kuma suna ganin cewa bai dace ba. A inda gwamnati ta yi martanin cewa wannan dai shatale-tale yana karewa masu tahowa ta ko'ina inda ba sa ganin gabansu a yayin da suke doso wannan shatale-tale. Mutane dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, wasu suna cewa dai an shatale wato wannan shatale-tale mai ɗimbin tarihi a lokacin da Kano ta shiga ta cika wato shekaru 50 gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta kaddamar da wannan shatale-tale. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, hakan nasara ce a gare mu sosai.